Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Ungul Babas. Wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kana manta karatu na baya mun tsaya inda hanyar tsira ta bayyana, ya filin yaƙi ya rabe gida biyu, rabi fari rabi baƙaƙe. Kuma Sarki Micro Abbas ya ba wa mutanensa umarnin su gudu. Bayan mutane sun gama shiga ƙofar Echigan ɗin kuma ta rufe. Nazara ya shige gaba ya ɗaga hannu sama, yashin ƙarfe ya fita daga hannunsa yana yin sama. A hankali yashin ya fara haɗewa yana ba da sifar jirgin ruwa, sai dai duk da cewa sifar jirgin ta ruwa ce amma kuma a sama yake akan iska. Ahmad da Nusi da Cokali duk sun taɓa ganin wannan jirgi, domin kuwa ba wani bane illa wanda suka je duniyar aljanu a kai. Wani tsani na ƙarfe ya bayyana ƙasa ya haɗe filin da jirgin. Nazara ya umarci ragowar mutanen da ke kaso na uku wanda ba su wuce ba su shiga jirgin da kuma dukkan mutanen da ke kaso na biyu. Nan da nan aka fara ture raina kafin ka ce kwabo jirgi ya cika taf. Amma duk da haka akwai ragowar mutum 9 daga cikin kaso na biyu wanda ba su samu sun shiga ba. Idan ka haɗa da mutum 190 da ke kaso na uku, za ka ga saura mutum 200 kenan suka rage a ƙasa, ga kuma su Ahmad wanda su ma suke ƙasa suna jira. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Dukkan abin da ke faruwa Dul Ururu da Maruta suna tsaye suna gani ba su yi komai ba. Dul Ururu yana gani inda ya riga ya kashe Micro Abbas a kan gidan duniya to ko ya yi nasara. A hankali zai bi sauran mayaƙan ya kashe su daga baya. Ahmad da Nazara suna buƙatar su shiga jirgin kuma babu wace. Dole aka ciro mutum biyu daga ciki aka ba su guri. An gama shirye-shirye tsaf za a tafi, sai Asibi da Jandoki suka fito gaba su ma suka tsaya. Muna buƙatar mu kasance a tare da su, in ji kwamandun guda biyu. Ko babu komai suna buƙatar kariya daga 'yan ruwa, in dai suna niyyar shiga ne ta sashen Ekwatora. Ahmad na jin haka ya gane kawai kwamandun so suke yi su zama tare da ubangidansu. Amma kuma hakan tabbas zai taimaka wajen kare jirgin daga maƙiya, musamman duba ga cewa babu wanda a cikin jirgin ya kai izzar wannan mutane guda biyu. In dai dan 'yan ruwa ne to babu matsala, in ji Nazara yana murmushi. Ni ma zan iya da su. Amma kuma kai ne matuƙin jirgin, in ji Asifu. Ba za ka samu damar tsayawa yin faɗa ba. Wasu daga cikin mutanen jirgin suka fuskanci tabbas idan aka ce za a ƙaro musu mutum biyu to fa sai an sauke wasu za a samu wajen da za a sa su. Saboda haka nan take suka fito gaba suka saka baki. Akwai Ahmad, muna da tabbas zai iya kare mu daga dukkan wani sharri. Ahmad ya juya ya dube su, a idanunsa akwai tsoro da firgici. Tabbas babu abin da suke so banda su isa gida su ga iyalansu. Sai dai kuma abin da ba sani ba shine Ahmad kawai rage masa hanya zai yi ya dawo, ba wai tare da shi za su tafi ba. Ahmad, in ji Jan Doki, ai iyakacinsa ya kai ku bakin gaba ya dawo. Mu za mu taimaka wajen kare ku idan an shiga sashen Ekwatora. Dama dai hanya biyu ce kacal ta shiga ko fita daga doron ƙasa ta biyu. Ko dai ka shigo ta cikin bango ta sashen Ekwatora na farko, ko kuma ka shigo ta ƙofar Echigan. Duk da Ururu sun hana amfani da ƙofar Echigan wacce za ta kawo mutum doron ƙasa ta biyu, amma idan kana kan doron ƙasa ta biyu za ka iya amfani da Echigan ka fita. Sai dai kowace ƙofar Echigan da ke doron ƙasa ta biyun a killace take, babu wanda za a bari ya yi amfani da ita sai da izinin Ururu. Saboda haka su Ahmad ba su da wata hanya da ta rage musu banda dai su koma ta Ekwatora. Dama kuma su ta nan suka shigo. Da cikin jirgin suka juya suka kalli Ahmad suna neman ya ce wani abu. Ganin ya yi shiru suka gane fa tabbas abin da Jan Doki fa ya faɗa fa gaskiya ne, kuma dole suna buƙatar kwamandun guda biyu. To hakan dai dole suka yadda aka ƙara sauke mutum biyu. Jan Doki da Asifu suka hau jirgin suka tsaya a bayan Nazara. Nazara ya ƙura wa Nusi ido tsawon lokaci kafin ya juya ya fara tuka jirgin, inda suka yi sama suka luluka. Shi kuma Ahmad ya kira ɗalasamin Kabanzish, a take jirgin ya ɓace aka daina ganinsa. Bai sauka ko ina ba sai bakin gaɓar Ekwatora. Daga nan Ahmad ya sauka daga jirgin. Ku yi sauri ku dawo, in ji Ahmad. Kada ka damu ɗan uwa, in ji Nazara. Kawai ka taho da sunan ku jira ni. Daga zarar na ajiye su zan dawo na ɗauke ku.
Ahmad ya gyaɗa kai, Nazara da hadimansa guda biyu da mutanen jirgin suka shiga cikin bango. Ganin jirgin yana kulewa, Ahmad ya ji wani tunani ya zo ransa. Kusan tun da yake bai taɓa jin irin wannan tunani ba sai yau, yana ji baya son ya koma filin. Yana jin dama kawai ya bi su ya ɓace ya shiga duniya duk ya manta da wannan yaƙin da kuma rigingimin da yake ciki. Amma da sauri Ahmad ya ture tunanin daga ransa, ya juya da gudu ya koma inda ya baro Sunusi da kuma mahaifiyarsa. Cikin rabin daƙiƙa ya dawo, yana zuwa ya tarar tuni an fara fafatawa tsakanin dukkan rundunar Ururu da kuma Micro Abbas. A gefe guda kuma Rabi da Burjan da Fatima sun ja zugan mutum 200 sun shiga daji suna gudu a ƙoƙarinsu na zuwa sashen Equatorial su jira Nazara. Kafin ya bi bayansu sai ya ɗan tsaya domin ya ga yadda faɗan zai kasance. Micro Abbas a daidai wannan lokaci ya tashi sama yana lilo a kan iska kamar wani bajimin shaɗani. A ƙasa mayaƙan Ururu ne sama da 50,000 suna ta harba masa masu da kibau. Duk sanda suka harba suka ga sama ta yi duhu ba a ganin komai sai makamai. Sannan kuma a saman Dul Ururu yana kai masa hari ta gaba. Diwani Binani da Kijinu suna kai masa hari ta baya. Ga Maruta a gefe yana ƙara masu ƙarfi. Ga dukkan alamu hatta sarakunan Jinzidal irin su Hannibal abin mamaki yake ba su, domin kuwa sun matso kusa suna kallo. Shi ko Ibrahim Nil, wanda a halin yanzu Ahmad ya tabbatar ba yaƙin ya zo yi ba, ya mai da hankali wajen rubutu a cikin littafin da ke hannunsa. Suwaina kuma tana gefe tana karanta abin da ke rubuta. A duk sanda Micro Abbas ya kaɗa sandar tsafinsa sai ka ga wani haske ya fito daga wani zobe da ke hannunsa ya shiga cikin sandar. Duk abin da hasken ya taɓa sai kawai ka ga ya narke. Sarkin ya yi wani juyi a sama ya daki iska da ƙafarsa. Wata guguwa ta tashi ta doshi inda daidai saitin da ya daka. Duk abin da guguwar ta taɓa sai ka ga ya daskare. Cikin ƙanƙanin lokaci dubunnan mayaƙan Ururu da ke ɓangaren sun daskare. Ya ƙara dukan iska a dama da hauni, kudu da arewa. Nan take guguwa ta gauraye gaba ɗayan filin. Lokacin da guguwar ta lafa, komai a filin ya koma fari. Komai ya daskare ya yi ƙanƙara. Cikin 'yan daƙiƙu sarkin ya daskarar da sama da mutum 50,000 ma'abota izza. Ganin haka Ahmad ya risina wa Micro Abbas saboda irin wasan izzar da ya gani. Idan ɗan gidan Wilberforce ya yi haka to za a ce ɗiban izzar mutane ya yi, saboda haka ba shi da matsalar izza. Amma Micro Abbas ba shi da jinin Wilberforce, dole a yi mamakin yadda yake samar da hare-hare na gani na faɗa masu amfani da mahaukaciyar izza kuma ba tare da ya gaji ba. Tun da aka fara faɗan Micro Abbas yake sakin fasahohi, amma har yanzu bai gaji ba. Ahmad ya juya ya tafi yana al'ajabi, wai dama izzarsa ba ta kai ba, dama sanin dabarun yaƙinsa bai kai ba. A cikin ransa yana hakaito yiwuwar samun nasararsa idan suka yi faɗa da Micro Abbas. Kuma wai duk wannan ƙarfin da yake gani dan wai Micro Abbas ya tsufa ne. To yaya kenan a sanda yana da jini a jika, yaya yake a sanda yana saurayi? Ahmad ya ƙarasa wajen tawagar inda suka nufi bango gadan-gadan. Ahmad yana da zaɓi guda biyu, ko dai ya ringa ɗiban mutane kamar mutum biyar-biyar yana amfani da fasaha Ivan Shisu yana kai su gaɓar bango, ko kuma ya ɗebe su gabaki ɗaya ya yi amfani da Ivan Shisu ƙarni na uku. Fasaha da take ba shi damar ɗiban mutane da yawa a lokaci guda ya kai su waje mai nisa. Sai dai ita ma tana jan izza sosai, kuma in dai ya yi amfani da ita sai ya huta. A yadda suke kiran abokan gaba dole yana buƙatar ya killata ƙarfinsa. A halin da yake ciki ita kanta fasaha Ivan Shisu ba zai iya amfani da ita sau 10 a jere ba ba tare da ya huta ba. Yana cikin tunani ya ji muryar Barjan a kunnensa. Kowa ya matsa kusa da ɗan uwansa, in ji Barjan. Zan ɗaure mana ƙasa ta yadda za mu yi tafiyar kwana guda cikin minti guda. Amma iyakacin faɗin ƙafa 50 kawai zan iya amfani da fasahar, saboda haka ina so ku haɗe kanku guri guda. Jin haka Ahmad ya murmushi, ga duka alamu ba shi da buƙatar ya yi komai da kansa. Zai iya ajiye ƙarfinsa saboda abin da zai iya faruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya matso kusa suka cure a guri guda. Sai dai duk da haka sun ɗan matsu, saboda haka gudu zai yi musu ɗan wahala a halin da suke ciki. Wani sadauki ya dubi Inyaya sannan ya dubi gawar sarkin yaƙi Barila da ke bayansa ya ce, wai kai ba za ka yarda wannan gawar da ke bayanka ba ne? Muna buƙatar waje, Amma kuma ka shigo mana daga ko an gaya maka mu ba mu da 'yan uwan da suka mutu ne, haka muka bar su a baya. Yana faɗa haka sai mutum biyun da ke gefensa suka fuskanci abin da ke faruwa, nan take suka shiga cikin faɗa. Haka ne, muna buƙatar waje malam, kawai ka jefar da shi mu samu wajen da za mu samu mu tsira. Ɗaya daga cikinsu mai zafin kai ya kai hannu zai bincike Barilu daga bayan Inyaya. A lokacin Inyaya ya juya ya kai hannu kan takobinsa, kafin ma wani a cikinsu ya motsa sai ganin takobin suka yi a wuyan sadaukin da yake ƙoƙarin fusgaggawar Barilu. Idan kana so ka mutu, to ka ƙara taɓa shi, in ji Inyaya. Sadaukin da aka sa wuƙa a wuyan Jemai ne kuma yana da izza kusan 300. Na farkon da ya yi maganar shi ne Sammai, saboda haka shi ne ya fara mai da martani. Wani baƙin hayaƙi ne ya fara juya a hannunsa yana ƙoƙarin kaiwa Inyaya hari da shi. Ɗayan da ke bayansa ya zare takobinsa. Ganin haka duk wani wanda ke wajen a tsaye ya juyo yana kallon su. A lokacin Ahmad ya bayyana tsakiyarsu ya riƙe takobin Inyaya, sannan ya sa baki ya hure na girinkin da ke hannun ɗaya sadaukin. Idan kuka ci gaba da faɗa, babu yadda zan yi banda na yi muku hukunci, in ji Ahmad. Sannan ya juya ya tafi ba ma tare da ya saurari amsoshinsu ba. A ransa yana ganin wautar ɗan adam tun ma kafin a koma gida, amma har an fara faɗa. Inyaya ya san waye Ahmad, saboda haka nan da nan ya mayar da takobinsa cikin kufanta. Su kuma ragowar sadaukan za ku iya cewa ba san waye Ahmad ba, amma kuma sun ga gudunmawar da ya bayar a yaƙin da kuma irin yanayin ƙarfinsa, dukkansu suka risina sannan kuma suka mai da makamansu, kowa ya daina zancen. Ehem, Burjan ya yi gyaran murya domin kowa ya bashi hankalinsa. Idan kowa ya shirya zan fara. A lokacin Burjan ya ɗora hannu a kan ƙasa ya kira ɗalasimi tsawon minti guda. Bayan ya gama, ƙasar da suke kai ta fara haske har tsawon 'yan daƙiƙu kafin ta koma daidai. Hasken yana ɓacewa sai hasken tana komawa daidai, sai kuma wani bangon haske ya bayyana ya kewaye su. An gama, in ji Burjan. Za mu iya ci gaba da tafiya. Muna da dama daga nan har tsawon awa guda. Jin haka suka ɗaura harama suka ci gaba da gudu. Awa guda bayan faruwa hakan, ƙasar da suke gudu a kai ta ƙara yin haske, sannan kuma bangon hasken da ya kewaye su ya fara hatsa-hatsa kafin ya ɓace gaba ɗaya. A lokacin suka bayyana a hanyar shiga wani gari. Burjan ya juyo ya kalle su. Izzata ta yi ƙasa, sai na huta. Ahmad ya gyaɗa masa kai cikin jinjina. Kada ka damu, in ji Ahmad. Ina jin ƙamshin bango, tabbas mun kusa. Jin haka suka ƙara azama, duk kuwa da cewa dukkaninsu sun gaji, amma sun san akan lokaci suke, kuma sun san Micro Abbas yana can ya tsare Ururu saboda su. Da sauri suka wuce ta ƙofar wannan gari ba tare da sun tsaya ba. Masu gadin garin sun gansu amma babu wanda ya ƙoƙarin tare su. Haka gari na gaba da na gabansa. Har sai da suka wuce garuruwa huɗu a jere babu wata matsala idan ka ɗauke kallon tsana da ake musu da kuma maganganu da ake yi ƙasa-ƙasa. A gari na gaba ne suka tarar da gungun mutane sun fito daga cikin garin sun tsaya a kan hanya. Ko da suka zo wucewa sai mutanen suka fara tsine musu suna zagin su. Maƙiya Ururu, Allah wadaranku, ba ma son ku, ba ma ƙaunar ku, munafukai. Wasu daga sadaukan da ke tare da su suka zare makamansu za su afka musu. Ahmad ya hana. Zagi kaɗai ba zai sa mu halaka su ba, in ji Ahmad. Amma da za su ɗauki makami su kawo mana hari, da sai na ɓatar da su da garin nasu baki ɗaya daga ban ƙasa da ɗan yatsa na guda ɗaya. Jin haka, sadaukan da suka fusata suka rabu da su suka kuma juya suka ci gaba da tafiyarsu. Daga wannan gari, gari ɗaya suka ƙara tarawa kafin su isa bango. Suna zuwa suka tarar Nazara bai dawo ba, sai dai kuma dama abu ne da suka yi tsammani zai faru, ko babu komai tafiyar da ke tsakanin kowace doron ƙasa da uwarta tafiya ce mai tsayi, sannan kuma ga 'yan ruwa da Nazara zai fuskanta. Kuma babu mamaki idan aka ce sun gamu da mayaƙan Equatorial sun tare musu hanya. Duk wannan dalilan suka saka Ahmad yake ganin abin da Asbu da Jandoki suka yi na bin Nazara ya yi daidai, musamman duba ga cewa da dama daga cikin wanda Nazara ya tafi da su ba su da ƙarfin izza ko kuma dai sun riga sun gaji sosai da sosai. A nan bakin ruwan suka tsaya, gawarwakin sojojin da ke gadin wajen da su Nazara suka kashe Kafin a fara yaƙin har yanzu suna nan, wasu daga ciki ma har sun fara wari. A lokacin mutum 200 da ke wajen suka rarrabu zuwa gida biyar. Babu wanda ya raba su, amma Ahmad ya kula kamar dukkan wanda suka ware kansu 'yan gari ɗaya ne. Wataƙila ma sun san juna kafin a fara yaƙi. Ganin babu wata matsala ta nan take da hakan zai jawo, sai Ahmad ya rabu da su suka ci gaba da harkokinsu. Ya tafi bakin gaɓar ruwan, ya je nemi waje ya zauna, iska mai sanyi tana dukan fuskarsa. Ganin ya samu lokaci sai ya amfani da damar ya duba tsarin ruhinsa. A yanzu dukkan izzarsa 1000 ta riga ta dawo. Amma banda ita ba shi da wata izza saɓanin yadda ya zo filin yaƙin da ajiya ta izza 100,000 da ɗoriya a tsarin ruhinsa. Kuma fasahohinsa duk suna nan daidai. Ganin hakan ya sa ya yi murmushi, ga dukkan alamu sun yi nasara tunda dai sun tsira da ransu kuma sun kwato mahaifiyarsa. Kawai dai sun rasa Micro Abbas wanda yake ganin zai yi wuya ya kuɓuta. Sai dai kuma wani abu da Ahmad ya fuskanta shine dukkan ragowar mayaƙan da ke gurin ko kokwanto a kan Micro Abbas zai yi nasara ya kuma dawo musu ba sa yi. Shigo Ahmad yana ta lissafa abin a ransa, bayan dai ɗan lokaci ya yanke shawara wataƙila bai san ƙarfin Micro Abbas ba ne, kuma akwai yiwuwar Micro Abbas ɗin ya bashi mamaki. Yana cikin tunani ne ya ji motsi a bayansa, ya yi mamaki yadda bai ji yanayin izza ba ko kaɗan, duk da cewa ya buɗe yanayin izzarsa tuntuni saboda tsaro. Ya juya da sauri inda ya ido biyu da mahaifiyarsa tana murmushi. Tunda suka haɗu ba su yi wata doguwar magana ba, kai iyakacin sanin Ahmad tun sanda mahaifiyarsa ta fita yaƙi ta dawo ta fara rashin lafiya tun farko ba su ƙara zama sun yi wata doguwar magana ba. Yana so su zauna, yana so ya ji muryarta wadda ya daɗe bai ji ba, kuma yana so ya rungume ta, amma kuma yana jin kamar ba zai iya ba. Wani abu a cikin ransa wanda ya kasa ganewa yana sawa yana yin baya da ita ba ma tare da ya sani ba. Ahmad ya yi mata murmushi. Babu inda yake miki ciwo? In ji Ahmad. Fatima ta girgiza kai tare da yin ajiyar zuciya. Ɗana. Jin kalmar ɗana ya sa Ahmad ya rintse ido. Tsawon zamani ya riga ya wuce bai ji wannan suna ba. Mama, in ji Ahmad. A hankali Fatima ta ƙaraso kusa da shi ta zauna. Suka jingina da juna suna kallon ruwan bango yana kwarara. Tsawon lokaci babu wanda ya ce uffan a cikinsu. Bayan zama da minti 10 Ahmad ya tabbatar mahaifiyar tasa ba za ta yi magana ba, saboda haka ya buɗe baki ya ce, kin yi shiru. Fatima ta ja dogon numfashi ta amsa da cewa, ba ni da abin cewa, ɗana. Na yi zaton idan na ganka zan fara da baka haƙuri, to amma a yanzu na fuskanci duk wani haƙuri ma da zan baka ba fa zai taɓa isa ba. Idan ma bayani na ce zan yi to shi ma ba zai isa ba. Kawai dai ni ce mafi munin uwa a duniya. Duk abubuwan da na yi har zuwa wannan lokaci babu abin da suka yi sai jefa ‘ya'yana a cikin masifa. Kana jin muryar ta kasan akwai nadama a ciki. Ahmad ya juyo da sauri ya fuskance ta. A'a mama, ko kaɗan. Ni ina ganin ke ce mafi kyawun uwa a duniya. Duk abin da kika yi kin yi ne domin ki taimake mu. Farkon rashin lafiyar ki kin same ta ne saboda kin fita yaƙi domin ki kare Abidjan. A yanzu kuma kin fito ne domin ki tare Ashura saboda kada su cutar da ni. Me laifinki a ciki? Fatima ta kaɗa kafaɗa. Haka ne. Duk abin da na yi, na yi ne, ina yi ne domin na taimake ku. Amma kuma duk abin da na yi baya taimakon ku. Sai dai ya ma jefa ku a wahala. Kaga kuma a duniya sakamakon aiki da abin da ya faru a dalilin aikin, a dalilin abin da aka aikata ya fi niyyar da aka yi aikin da ita muhimmanci. Ban sani ba, wataƙila a lahira niyya ta yi amfani, amma dai banda a duniya. Idan ana maganar duniya, sakamakon aikin da kuma abin da ya faru bayan an aikata aikin su ne mafi muhimmanci. Ahmad ya yi shiru yana sauraron ta tana magana. Da dukkan alamu komai zai ce ba zai iya sanya zuciyar mahaifiyar tasa ba. Saboda haka suka ƙara yin shiru suka jingina da juna. Babu abin da ke tashi sai ƙarar ruwa yana kwaranya cikin bangon da ke gabansu. Bayan tsawon lokaci suna cikin wannan hali sai Ahmad ya buɗe baki a hankali ya ce, ina son ki mama. Jin haka a take hawaye ya fara zuba daga idanun Fatima. A ranta ta rasa abin alkhairin da ta aikata har.
Har ta samu yaro mai tarbiyya kamar Ahmad. Ta juya tana hawaye ta rungume shi. Tsawon lokaci suka wanzu a cikin wannan hali suna rungume da juna. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai biyo mu karatu na gaba don jin yadda za ta.